Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirri.
Ga gidan nan, ofisa.
Ok, to ka fara shiga.
Ku zo mu je mana.
Ka fara shiga, ba damuwa.
To.
Ku kuma ku tsaya nan.
Ke Na'ima! Me ke yi a nan? Wato Maina, abin naka ma har ya kai ka ajiye yarinya balagaggiya a gidanka daga kai sai ita.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Kar mi ban kwana, kar mi ban kwana, kar mi ban kwana. Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne, irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Ke ne Imam, me kike a nan? Wato Maina, abin naka ma har ya kai ka ajiye yarinya balagaggiya a gidanka, daga kai sai ita.
Dan sharri wanda baya son nasa. To ranar da ya ɗauko ta ya biya ya ɗauko ni muka zo kuma ɗaki ɗaya muke kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello.
Hello?
Hadi ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sake ki?
Wallahi ba abin da na masa, matarsa ce ta sa ya sake ni.
Yanzu kina ina?
Ina gidan.
To shikenan. Eh, ga ni nan, ga ni, bari ni. Eh, ki jira ni, ki fito sun ki jira ni.
To, sai kun zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba.
Haba Alhaji Hadi. Yaushe aka yi auren da har ka sake ta? Hello? Hello, ake magana?
Salamu alaikum. Malam Maina. Eh, baka sanni ba, amma na zo da wani sako ne na gaggawa. Kafin Na'ima ta kira ka, ta yi wa Ahmad text message cewa an sake ta. Kuma ta shaida masa cewa ta ce ka zo ka ɗauke ta. To abin da yake shirin faruwa shine ya tura a ɗauke ta kafin ka zo. A zuwan kai ne ka tura a ɗauke ta. Ban san dalilinsa na yin hakan ba amma.
Na gane.
Saboda haka, ka yi sauri ka isa ka je ka ɗauke ta domin kar ya riga ka ya je cutar da ita.
To shikenan. Ba damuwa, ba damuwa, na gode, na gode. Na gode. Okay. Wato abin da na taɓa yi masa shine yake son ya rama kafin in je ya je ya ɗauke ta. To ina zai kai ta? Bari. Hello Gogo. Yawa, kin san ai da na gaya miki cewa dama zan zo in ɗauke ki. Eh, to da Allah ki fito. Ki fito, eh, sai zo in ɗauke ki da sauri. Saboda akwai abin da yake faruwa ne. Eh, zan zo in ɗauke ki sai mu wuce sai mu je mu ɗauko ita Na'ima, tana ƙofar gida. Tana tsaye. Eh, da Allah Gogo kar ki ɓata lokaci, akwai abin da yake ƙoƙarin yake shirin faruwa ne. Eh, kuma da Allah Gogo kar ki gaya wa kowa. Kar ki gaya wa kowa magana ɓatan ta ɗin nan, kar ki nuna ma kin san inda take. Dan Allah dan Annabi. Eh, for security reasons ne. Duk da dai ba ki jin turanci Gogo. To shikenan. Alright, gani nan, gani nan.
Goggo, ya kamata ki fahimce ni.
In fahimci me? Da aka baka gida ka ba da 'ya.
Yanzu daga wajen hukuma nake, na je na kai karar wannan abu dan an ce mun tana nan dama. Kuma an haɗa ni da hukuma. Yanzu tare muke da su. Suna nan a waje.
Hukuma? Kai Sidi, ka ne wa ɗan uwanka mummunan zato. To ba haka ba ne. Kaga, mu je in gaya musu wannan faɗan cikin gida ne, babu ruwansu. Mu je man kaɗa kana ƙifta ido kamar na yarinyar kaza. Mu je. Yanzu ɗan uwan naka za ka ɗauko wa ma'aikata? Ɗan uwan naka za ka ɗauko wa ma'aikata? Kai dai ka ji kunya wallahi tallahi. Ka ji kunya. Ɗan uwanka ne fa, cikin ku ɗaya fa. To Maina ba inda za shi. Ni ma ina cikin gidan, Na'ima ma tana cikin gidan. Ka je ka ɗebo masa ma'aikata, yanzu baka ji kunya ba? Ɗan uwanka ne fa. Bayan Allah, ma'aikata ku tafi ku yi aikin ku da aka sa ku. Ku rabu da wannan. Ɗan uwansa ne fa, cikinsu ɗaya fa. Kuma ni ma a gidan nake.
Abin da take faɗa haka ne?
Eh, ba damuwa, ku je kawai.
Ka tabbata ba wani matsala?
Eh, babu, kar ku damu.
Professor.
Ina matsala, ina cikin gidan a zaune.
A shi kenan, tunda ya ci ba komai, ba damuwa.
Amma dai ka ji kunya wallahi tallahi, ka ji kunya. Ka bani kunya. Ka taya min mutane a unguwa. Kai da ɗan uwanka cikin ku ɗaya. Ka je ka ɗebo ma'aikata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai dai baka ji daɗin rayuwarka ba wallahi tallahi.
Allura ta masoyiya, in muka gana ni zaki duba domin ke ce halaliya, in kika dara zane.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau, kin dawo yanzu?
Eh. Wai ni kam Hajiya na ce waye ne wanda kika ce ya zo wurinki maganar neman aure na?
Dr. Hashim ne, wani abu ne?
So ai na haɗu da shi kuma na yi mishi magana, amma sai ya nuna kamar bai san ni ba, bai taɓa gani na ba.
Kaman yaya?
Ina ƙoƙarin yi mishi magana amma sai yake ansa na can ciki ciki kamar baya so ya kula ni.
A'a, sai dai in kin tartsi ne. Ba mamaki wani abu ya ɓata masa rai, kin san kowa da yanda yake iya riƙe ɓacin rai. Ke kuma kika zo kika yi magana a lokacin hankalin shi bai tare da magana ki, shine kawai, amma ba wani abu ba.
Amma kuma Hajiya, na ga ai mutum ko da yana cikin ɓacin rai, idan ya ga abin da yake so yakan sauya ya koma zuwa farin ciki.
Haka ne to, amma dai duk da haka karki damu. Za a iya yiwa dai akwai wani abin da yake damun shi.
To shi kenan, haka ne.
Ce ki ɗau abincinki.
Anti.
A Hajiya, bismillah, zauna.
To yalla.
Me alaƙa ki da wannan?
Ɗan gidan ƙanin mijina ne.
Okay. Ina shi mijin naki?
Ya mutu.
Allah ya ji kansa. Amma me ya kashe mijin naki?
Kawai tsintan gawansa aka yi, an harbe shi da bindiga.
Mun samu labarin kan cewa mijinki yana da bindiga. Ya aka yi mijinki ya mallaki bindiga?
Wata rana ya yi baƙo.
Usa, dan Allah ka rufa min asiri, ka taimake ni ka ban aron bindigan nan.
Zan baka aron bindiga. Amma in ka gama abin da kake da ita, ka damu da abata. Kuma in aka kama ka, kar ka sani a jarfa. In aka kama ka, kar ka kira ni. Na gaya maka.
Na yi maka alkawari. Na yi maka alkawari. Duk wuya ko daɗi ba zan ambace ka ba. Ka sani.
To, Shikenan.
yawwa. Usa, mu je in bi ka. Ka bani bindigan nan. Kuma tsakanin ni da kai wannan sirri ne, ba mai jinsa.
To shikenan. Eh. Ka biyo ni, zan baka aron bindiga.
Shi kuma kansa Zakari.
Eh.
Na ga yana wani kauce-kauce. Wallahi kana bani bayan na harbe wanda ne harbewa, wallahi sai na narka masa a ƙahon zuciya.
An gama.
Da turawa to shooting by head.
An gama.
Tafi.
Zakari, idan za ka iya tunawa, lokacin da za ku fita, na ce ka kula. Ina tsoro kar ya cutar da kai, ni ma idan na faɗa ina tsoro kar ya cutar da ni. Shi ne kaɗai iya abin da na sani.
Okay. Duk na ji bayaninki. Kai ma kuma na ji bayaninka. Fortunately for you, result ɗinmu ya fito. Yatsun hannunka bai yi daidai da yatsun hannun da aka samu akan bindigar daga aka aikata wannan kisan kai da ake magana a kai ba. Amma duk da haka, ba zai zame mana dalilin da ya sa da za mu sallame ka ba. Za mu ci gaba da riƙe ka a gurinmu har sai mun samo shi wannan mutumin da ake cewa shi ne ya ba da bindigar. Samunsa shi zai mana ko warware mana wannan dambarwar da ake yi.
Amma labai, to in baya raye kuma fa?
In baya raye, za mu ci gaba da bincike. Ka ci gaba da gaya Ubangiji Allah, in har kana da gaskiya zai fitar da kai. Allah shi ya kawo sanadin da har aka samu warwarewar wannan bayanan daga wannan baiwar Allah da naka. Da baka kawo kanka ba, har abada za ka ci gaba da zama as a wanted criminal. Amma yanzu ka zo ka yi bayani, mun fara samun wata shaida da ta fara bamu wasu bayanai da kai ma ya zo kusan daidai da irin abin da ka faɗa mana. Tun har kana da gaskiya, Allah ba zai barka haka ba. In ya so ya fitar da kai, za ka fita. In kuma bai so ya fitar da kai ba, zai ci gaba da barinka haka a matsayinka na musulmi, sai ka karɓi kaddara. Amma za mu iya bakin ƙoƙarinmu, hukumar 'yan sanda, ganin mun ƙoƙarin fitar da gaskiyar. Sai dai abin da Allah ya kaddara maka.
La ilaha illa anta subhanaka.
Ka inni kuntu minas zalimin. Shikenan. Allah ya isha maka.
Gaskiya Batula, ni baki kyauta mun ba gaskiya, ban ji daɗin abin da kika yi mun ba. Gaskiya.
Me na yi maka, yaya?
Me yasa zaki je ki samu mutane ki faɗa musu inda Na'ima take?
Yaya, ya kamata su sani, mijinta fa yana can riƙe a police station.
Dan Allah ki sai ta kalamanki, ba mijinta ba ne. Kawai dai ki ce wanda aka tirsata ta aura, kuma yanzu ya sake ta. Ki ce wani miji, yanzu tana ina Na'ima?
Tana gidan kawunta Maina.
Sorry fa na ɗan yi miki faɗa. Kin ji?
Ba matsala, na gane.
Kawai dai ban ji daɗin abin da kika min ba ne shi yasa.
Ya haƙuri.
Tula ina son Na'ima. Wallahi.
Yayi, ita ma tana son ka.
Kullum haka kike faɗa mun.
Wani irin laifi muka aikata miki lokacin da abin nan ya faru baki sanar da mu ba, sai kika zaɓi sanarwa Maina?
A lokacin da abin ya faru, na so in kira ka, sai na ji tsoro, saboda kar ka kasa fahimta ta, kai tunanin na kashe auren ne saboda ba na son wanda ka aura min. Sannan kuma kawu Maina ya taimaka ƙwarai da gaske har na yarda zan zauna zaman wannan auren. Ba na son mutumin nan, ji nake kaman ba zan iya zama da shi ba.
Na'ima, a yau aka ɗaura miki aure. Tabbas na shiga baƙin ciki. Amma kuma yana da kyau ki sani aure ibada ne kamar sauran ibadu, kuma biyayya ga Alhaji Hadi tamkar biyayya ne ga iyayenki. Na'ima, kina da hankali da tarbiyya tun tasowarki. Kada ki bari a ƙarshe ki lalata tarbiyyarki da aikata wani abu da zai jawo miki zagi.
Ka ce kana sona, me yasa ba za ka ɗauke ni mu gudu ba?
Na'ima, ko da wani ne ya baki wannan shawara, kada ki taɓa amfani da ita. Duk soyayyar da zan miki, ba zan taɓa yadda saboda son zuciyata a saɓa wa Allah da manzansa ba. Ina kallon ki ne kamar 'yata a yanzu.
Tabbas, rayuwa tana cike da samu da rashi. Kawu Maina ya nuna min kulawar da ba kowace yarinya take samun irin ta ba. Lokacin da Alhaji ya sake ni, dare ya yi, shi yasa na zauna kafin daga baya na yanke shawaran abin da zan yi.
Ok, ka ɗauko shi? Ah, sit down, zauna. Zauna. Akwai zobansa, ka bashi. Akwai takalminsa, akwai gilas ɗinsa, akwai wayarsa. Eh, duka bashi. Waya to shikenan. Kai releasing nashi. An ce a sake ka ne a sakamakon an ganta kuma an tabbatar da cewar ba hannunka a ciki. Shine binciken 'yan sanda abin da ya nuna. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Sannu da zuwa. Sannu. Don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Na san duk wannan abin da ya faru duk ni na ja maka. Don Allah ka yi haƙuri. Kaga.
Gwaggo, ga abin da Na'ima ta zayyana mana, haka ne?
Da Maina ya kirawo ni, ca na ce ka a gaya maka inda Na'ima take. Domin hankalinka ya tashi kamar inda ka tayar mata da hankali. Ya fa kamata a gane, ‘ya'ya mata fa suna da ‘yancin suma. A dinga barinsu su zaɓi abin da suke so, ba wai irin zaɓinka ba.
Gaskiya ne wallahi Hajiya.
Muna gaya maka fa gaskiya ne, Saboda nan gaba kar ka zo fa ka tozarta. Kuma gashi Allah bai baka haihuwa ba kai da matarka shekara da shekaru. Wannan ɗin dai ita ce ‘yarku har abada. Ka a yi mata abin da za ta dinga kewan iyayenta. Sannan yanzu yarinya ita take da zaɓin abin da za ta yi, tunda ta riga ta yi aure ta fito. Idan kuma ta yi zaɓin abin da bai yi ba, sai a bata shawara.
Wannan gaskiya ne, Gogo.
Kuma ta roƙe ni lalle lalle a barta ta zauna a gidan Maina tare da ni domin hankalinta zai fi kwanciya.
Gogo, fita zaki?
Fita zan yi, unguwa zani.
Dan Allah Gogo, idan kin je gidan ki gaya musu dan Allah ni su banna a nan gidan, su banna a gidan Uncle Maina.
To.
Wallahi bana son komawa can gidan.
Kamar ke kika faɗa da bakin ki. Ai abin da kike so shi nake so.
Yawwa Gogo. Sai kin dawo.
Sai na dawo. Allah ya miki albarka.
Amin Gogo, sai kin dawo.
Ba komai Gogo, na ji. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi.
Alheri nema ka daina tantama.
Yanzu dan Allah dan Annabi Zubaida, abin da kike yanzu dan Allah kin kyauta?
Dan Allah ka yi haƙuri, abin da ya faru ba a iya gyara shi, ka yi haƙuri mana.
Zan daɗe ina jin haushin yadda kika zubar min da mutunci. Kin sa kimata da darajata ya zube a idon mutane.
Wallahi Allah da zuciya ɗaya na so ka yi auren nan. Amma daga lokacin da ka aure ta na ganta a cikin gidan nan sai na ji zuciyata tana neman fashewa.
Wallahi na yi nadamar bin shawarar ki. Kuma daga yau wallahi daga ba wani abu da zaki sake gaya min wai wani shawara ko wani abu da zan wallahi kin na da abin da wallahi na je na ɗauka.
Ka yi haƙuri.
Batula ƙawar Na'ima, zuciyata na wasuwasi a kanta. Amma gaskiya na yaba da hankalinta. Ta dace da irin matar da nake so na aura. Kin san ba na son rigima.
Ba a san namiji da raunin zuciya ba. Hashim, duk mace mai kima ana jurewa ne wajen neman aurenta komai wahala. Kar fa ka manta, kakanninmu da iyayenmu sai da suka fito filin shaɗi aka dake su saboda neman matar da za su aura.
Gara zafin dukan bulala da zafin dukan wulakanci.
Ka yi haƙuri, Na'ima matarka ce.
Yaushe?
Nan da lokaci ƙanƙani.
Kullum haka ke faɗa.
Abubuwa masu daraja suna ɗaukar lokaci kafin a same su.
To za mu gani.
Amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, yanzu.
Bismillah mana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel.
Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Special amarya.
Royal Foam,
katifa mai inganci.
Home of comfort.
Amarya ta shiga ɗakinta a haye mata ku firfito.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne,
Ni ma a haɗa mun Unity.
Unity sarkin aiki.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa muka yi ne?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga suna gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyar.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu.
Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya, kuma magunguna na addinin Musulunci. Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Malam, kai ne Kusa?
Eh, ni ne Kusa.
Good, alhamdulillah. Muhammad, a samun shi a cell. Takalmi, na everything. Ka record ɗin da abin da ka karɓa, kar ka manta. Zax, tashi tsaye. Kai mun sallame ka, za ka yi tafiya. Amma idan buƙatar ƙara ganin ka ta taso, za mu iya neman ka ka ƙara zuwa.
Koyaushe ake buƙata, a shirye nake yanzu.
Ba matsala. You can go.
Na neman wata alfarma.
Okay?
Na so in san inda zan samu Na'ima ƙanwata, wacce a daren suka fito tare da mahaifiyarta.
Ok, babu matsala. Za mu baka address ɗin da za ka je ka same su. Muhammad, a cire wannan abin nashi na wanted. He's no more a suspect now. So a cire shi da an gama a sauke shi.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Hukuncin Na'ima bai maka daɗi ba. Amma idan har aka yi haƙuri, komai zai wuce, zuciyoyi za su yi sanyi. Dama ina son magana da kai.
Ina jinki.
Ina so ka sa baki ne akan auren Na'ima da Hashim. Hashim a shirye yake tsaf. Idan har aka ɗaura musu aure, sai ya tafi da ita London. In ya je ya gama ragowar sabgoginsa, sai ya dawo da ita.
Ba zan ƙara sa baki a maganar Na'ima ba. In dai akan maganar aure ne, su je can su ƙarata da shi.
Haba Alhaji, Hashim ne fa.
Koma wane ne?
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Da so ba damuwa. Hakuri ya zama dole a yi. Yawwa. Wallahi dawowa ta ƙasar nan gaba ɗaya ba ta yi min rana ba.
Kamar ya, me faru?
Wannan yarinyar, kaga na dawo. Mun fara maganganu da ita. Ta yi aure. Yanzu ta fito. Shi ma na sake shigowa da magana, duk abin ya koma matsaloli, abubuwa sun taso wanda ni kaina na kasa gane me ake nufi kuma me ake so a yi.
Ni fa tun farko na ga laifinka. Ta ina waccan ƙasa za a bari a ce in dawo nan in yi aure? Ai ba zan yi ba. Abin da kawai na sani shine gara in auro baturiyar ma in zo da ita nan.
Wato aure a Turai yana da nashi ƙalubalen. A Turai abokanai da yawa sun yi aure. Wasu a cikinsu auren bai yi daɗi ba, matsaloli sun taso, sun rabu da matan. Ka rabu da mace kuma ta kai ka kotu, in an je za a ɗauki dukiyarka a raba biyu, a bata rabi, kai ma ka ɗauki rabi. In ka ga dama ka je ka sake. Wasu kuma suna zaune lafiya da matansu, amma 'ya'yansu ba su da control a kansu. Ba za ka iya baiwa yaro tarbiyya irin taka ta gida ba, ba ka isa ka matsa masa ba, ba ka isa ka yi masa faɗa ba, ba ka da yadda za ka yi, sai dai duk abin da ya yi daidai ne. In ka matsa masa, ya kira maka 'yan sanda kuma ɗauki hukunci a kanka.
Ɗan naka da ka haifa ne zai ɗebi sanda?
Ƙwarai kuwa. Amma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Wasu suna iya samun matan masu fahimta, yaro zai iya zaɓen abin da yake so ya yi, Kuma ba za ta bashi support wajen raina mahaifinsa ba ko raina su baki ɗaya ba. So suna dan zaman lafiya da shauransu. So amma ni ba ni da ra'ayin auren baturiya kwata-kwata. Wannan dalilin yasa na ce bari in dawo gida in yi aure.
To in dai haka ne, ita soyayya ai cike take da ƙalubale. To amma ka san inda matsalar take? Rashin sabo ne da baka yi ba. Ka fi sabawa da rayuwar Turawa. Ni yanzu ina goyon bayan ka, ka jajirce akan auren Na'iman nan. Dan baka saba ba ne, kuma sai an yi haƙuri. Gara ka auri Na'ima kawai, ka jajirce wallahi. Dan sai yafi. Daurewa za ka yi.
To, ba a cire rai da rahamar Allah ko?
Gaskiya ne. Ma sai ka daure.
Allah ya shige mana gaba.
Amin. Allah ya samu dace.
Mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa, uncle.
Na'ima.
Na'am.
Zan so ki cire sunan uncle ɗin nan daga sunana.
Saboda me?
Saboda ni yanzu a matsayin Ahmad nake.
Da ka ambaci Ahmad kake tuna min da zancen soyayya. Ni kuma a yanzu duk wani abin da ya shafi soyayya bani da buƙatar sa a cikin rayuwata.
Me yasa? Ni kuma yadda nake kallon abin shine a yanzu ne ya kamata a ce mun gina soyayya ne da ke sabuwa, saboda tsakaninmu babu shamaki.
Ka yi haƙuri, amma a yanzu bana da buƙatar duk wani abin da ya shafi soyayya gaskiya.
Zo mu gana, zo mu arba, allura ta masoyiya. In muka gana, ni zaki duba, domin ke ce halaliya. In kika dara, zane dara, so yana wanke zuciya. Kin zama allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Allura cikin ruwa.
Na'ima, wallahi ba zan iya rayuwa in babu ke. Dan na tabbata kaddarar kasancewa mu tare ita sa mutumin nan ya sake ki. Ki haƙuri.
Dan Allah, dan Annabi Sadiq. Ku bar ni in sha iska mana in ji daɗin rayuwata ni ma.
Babu damuwa. Zan yi hakan duk dan farin cikin ki.
Labarin so abin kallo ne, sanadi
Farin cikin ta shine ka fice ka bar gidan nan.
To.
Kai kana da bakin magana ko ba kai ba ne ka dinga faɗa mata baƙaƙen maganganu da gori saboda ta faɗa maka gaskiya.
Ai a duniyar nan ta malaki ne dukkan ɗan adam yana iya yin kuskure.
Sannan kuma babu ɗan adam ɗin da ya isa ce zai yi laifi ba za a hukunta shi ba. Rasa Na'ima shine hukuncin da za a yi maka saboda wautar da kai.
Gama wani abu. Da fa a ce wani ne yake gaya min maganganun nan ba kai ba. Allah da tuna ya tafi ƙasa zanto haƙorin shi wallahi.
Ba kawunta ba ne, masoyinta ne.
Oh, kai ne mai gaya mata maganganun nan nasa na zancen son zuciya?
Sadiq, dan Allah dan Annabi ku bar wannan abin. Dan Allah ka tafi.
Okay.
Kowanne mutum da kika gani a wannan duniya yana da wani inganci da yake tattare da shi. Tabbas waɗannan mutanen kowa yana da wani abu na musamman.
Ni fa bana fahimtar komai.
Kin ga Sadiq shine masoyinki na farko, wanda bai taɓa budurwa ba, baki taɓa saurayi ba sai shi. Shi kuma Maina, soyayyar da yake miki daga Allah ne, domin tun kina ƙarama ya sadaukar da matarsa da tsohon ciki domin ya ceto ki daga mutuwa. Sannan bugu da ƙari ya zo miki a siffar Ahmad domin ya kwantar miki da hankali a soyayya. Shi kuma Dr. Hashim yana da tarin ilimi, ga halayya mai kyau da kuma haƙuri. Tun kafin ki girma, ki mallaki abin da zaki burge ɗa namiji, yake ɗawainiya da ke da duk wasu buƙatunki. Yana kula da ke fiye da yadda uba zai kula da 'yarsa. Shi ma kin ga aurensa ba zai zama aibu ba. Alhaji Hadi Makama yana da ɗabi'ar da kowace mace za ta yi mafarkin samunsa. Matsalarsa ƙwaya ɗaya ce, matarsa. Sai ki auna a cikinsu ki gani, domin ke yanzu allurar cikin ruwa ce, mai rabo shi zai ɗauke ki.
Batula, ƙwaƙwalwata ta kasa ɗaukan wannan abu. Tunanina ya yi kaɗan.
Cikin ruwa sai sa'a mai rabo ka ɗauka.
Wato na tun da nake jiran ki.
Wallahi ki haƙuri, Umma ce ta sa ni aiki. Akwai wani mutumi da na gani a nan staircase, ban san ko za ki taimaka ki je ki gan shi ba, secretary ɗinki wai ta hana shi zuwa.
Waye shi?
Wallahi ban san shi ba, amma dai he looks wani iri dai, gashi nan, ki dai je ki gan shi.
Okay, ki san me za a yi? Ki zauna a office ɗin, bara in je in dawo.
Okay, to shi.
Ya zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka. Karmi ban kwana, karmi ban kwana, karmi ban kwana.
Sannu, ke ce Na'ima?
Kai ka sa a kira ni?
Eh, ni ne.
Lafiya?
Ga ki kuwa kamar ku ɗaya da anti.
Ban gane ba. Lafiya, ban san ka ba fa.
Sunana Zakari. Ni ne yayanki guda ɗaya da kike da shi.
Yayana? Kai, ƙarya ne. Ni bani da wani yaya. Kaga malam, dan Allah wuce ka tafi ko in sa a fitar da kai. Waye ma ya barka ka shigo nan gurin?
Idan kuna so ku daina kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na kuna samun nishaɗi, to lallai ku garzaya Play Store ku sauke manhaja ta Aljazir Data.
Manhaja ce da aka iya siyan 1 gig MTN a farashin 198. Sa'annan kuma za ku iya siyan datan Airtel 1 gig a farashinsa 205. Idan ko kuna amfani da Nine Mobile, za ku same shi a farashin 165.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku manhaja ta Aljazir Data domin ku samu sauƙi wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na ba tare da kun siya data mai tsada ba.
Ga mutanen da ba za su iya rijistar app ɗin ba, ga lambar mu kamar haka. Ku kirawo, za a koya muku yadda ake rijistar.
Kuma za ku iya sayan cable subscription, DSTV, Star Time da dai sauransu. Amma fa ku lura da kyau a wajen downloading na app namu, domin akwai wani app mai kama da namu mai suna Al Jazeera. Za ku ga yana ɗauke da downloaders 1,000, to ba namu ba ne ba. Namu za ku gan shi yana ɗauke da downloaders sama da 10,000, to shi ne namu. Aljazir Data ita ce manhaja mafi inganci da sauƙi a wannan lokaci. Ga mai neman ƙarin bayani, to ga lambobin wayar mu kamar haka. Sai ku ɗauka domin ku tuntuɓe mu a ci gaba da shagali. A more garaɓasa Aljazir Data App. Sauran nagari mai da kuɗi gida.
Scene 28, master shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Laziyo, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne, Laziyo?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakaninku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi.
Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV, da kuma ulcer.
Istiminai
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo app ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo app don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo app muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo app shine zaɓinmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Waye?
Mu ne. Yawwa.
A dakata mana.
Ni haka. Shigo, shigo, shigo.
Malam, tsaya mana.
Shigo, shigo da Allah. Eh, barka dai.
Malam, ba a shigo mana irin wannan wajen kawai kai tsaye, ma'aikata ce.
Salamu alaikum.
Kai ka ce ka zo filin bal.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah, manajan wannan kamfanin yana nan?
Manaja na kamfanin nan?
Eh.
Eh, yana nan, amma ku zuwa ban gane ka ba.
Malam, kaga. Malam, suna na Hajiya Ladidi, matan mamallakin wannan kamfanin.
Hajiya.
Na'am.
Dama kina raye?
Ina raye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Batula, wannan fa kawun nata shi yake min zagon ƙasa. Kawai yana munafurtar mutane da sunan zumunci, amma santa yake yi.
To ai yaya, naga idan dai har Na'ima tana son ka, kawunta ba matsala bane.
Tabbas matsala ne shi, Batula. Ba zan iya jure rashin ta ba wallahi. Na faɗa muku ina cikin damuwa, amma kun kasa fahimta ta.
Yayi Sadiq, bana so hankalinka ya tafi wani waje. Shi namiji a ko da yaushe ana so ya zama namiji.
Ba za ki gane ba ne, Batula. Wallahi in har ina ƙoƙarin in ga na juye, amma zuciyata ta kasa daurewa wallahi.
Kaga irin waɗannan abubuwan da kake faɗa, yayi Sadiq, shine dalilin da yasa Hajiya take cewa ka samu wata ka aura. Kuma ni na san hakan ba zai yi ba. Yayi Sadiq, daga ni sai kai sai Hajiya, Abba ya rasu ya bari. Kai ne head of the family. Ba na so ka shiga ruɗani, ka zo ka kasa natsuwa, ka ƙi yin abin da ya kamata.
Batula, idan kika tsaya mun na same ta, komai zai zama daidai.
Yayi Sadiq, lafiya? Sannu yaya.
Ya zo ya ce shi yayana ne. Sai kuma ga mai gadi ya rako ta, ita ma wai ta ce mahaifiyata ce. Shi yasa na zo nan saboda a tabbatar.
Bayar Allah, ya sunanki?
Ladidi.
To shi kuma fa?
Zakari, ɗan uwanta ne, mahaifinsu ɗaya, ni na goya sa.
Tsakaninki da Allah, ki faɗa min gaskiya. Menene alaƙarki da Na'ima?
‘Yata ce, Na'ima ‘yata ce.
To amma kuma labarin da muka samu, ita mahaifiyar Na'ima harbinta aka yi da bindiga, Allah ya mata rasuwa. Yanzu kuma kin zo kina faɗa mana wani labari daban.
Da taimakon bawan Allah nan.
Ayyahu! Ke tsawo, ka saba na saba. Allah wallahi, na gwanin wani ganawa, kai mahaukaci, kai mahaukaci, madalla dai sarki.
A buɗa, a buɗa, a buɗa, a buɗa. Kai, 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 bari mana. Bari na ce, bari, bari na ce, bari, bari, madalla dai duna, madalla dai duna. Bari na ce, bari na ce, madalla, madalla sarki. Madalla dai, madalla dai, madalla dai, madalla dai. To, ayyaho! A tafi kai, mu tafi. Mu tafi kai, mu tafi kai, mu tafi kai, mu tafi kai. Mu tafi kai. Mu tafi kai, mu tafi kai. Mu tafi kai, mu tafi. Amma da ka rasa ba hasada mai zace da kai mai jan hali. Da an yi ba dalili sarki. Madalla dai, aniya dai, aniya dai, aniya dai. Aniya dai, aniya dai. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Madalla dai, madalla dai, madalla dai. Madalla dai. Madalla dai, madalla dai, madalla dai. Madalla dai. Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Daidai mai gida.
Ina zuwa Baleru. Wait, kai. Kai.
Mai gida.
Baleru, wannan mace.
Mace ce sarki.
Baleru, Baleru, wata mace nake gani kama a can. Ina zuwa. Kowa ya dakaci nan. Kowa ya dakaci nan, ina zuwa. A kawai kowa ya dakaci, kowa ya dakaci. Kada kowa ya je kai, kada kowa ya je kai. Kada kowa ya je kai. Allah ne! Bata zo, bata mutu ba wallahi. Wallahi bata mutu ba. Duba, ba ni maganin tsaye da jinin nan, ba ni, ba ni, ba ni.
Mai gida, baka tunanin da matsala?
Haba. Haba Zalihat. Duk mazan da nake kawowa cikin gidan nan ba su magani har su juma su warke. Ba ki gano matsala ba sai a kanta.
Wallahi ni ba wani abin da nake tsoro, ina tsoron abin da zai je ya dawo ne.
Kina ji na?
Ina ji.
Ki saurare ni a hankali. Yanzu na sa ɗan lele da kamun wasu magunguna. Na san za ta farka daga nan zuwa awa 1. Duk halin da ake ciki ki kira ni.
To.
Tana farkawa ki kira ni, dan Allah ki kira ni.
To.
Zuwaira, ki kwantar da hankalinki.
To, mai
Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki gane taimako shi muka gada tun iyaye da kanka. Kada zuciyarki ta canja. Ta ɗora akan abin da muka saba, dan Allah.
To.
Dan Allah, in ta farka ki kira ni. To madalla.
Ina ne na?
Kin tashi?
Ina ne na?
Ni ma ban sani ba wallahi, mai gidana ne sun toki ya kawo ki.
Me ya same ni?
Ban sani ba.
Wace ce ni?
Wallahi ban sani ba baiwa Allah.
Wa ya kawo ni?
Wallahi ban sani ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Ta tashi.
Ta tashi? To ga magungunan ma an gama gaba ɗaya. Gashi ma na kawo mata maganin. Kin gan su?
To.
An haɗa.
To.
Sannu baiwa Allah. Sannu.
Sannu.
Wace ce ke? Ya sunanki?
Ban san sunana ba. Wa ya kawo ni nan?
Ai?
Ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwa Allah. Ya sunanki?
Ban sani ba.
Baki sani ba?
Ban sani ba.
Ina ne nan?
Ban san ina nake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Turƙa shi. Wannan ta tafi.
Ku taimake ni, ina nake?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah.
Bayan Allah.
Kin san wace ce ke?
Ina Na'imata?
Alhamdulillah.
Sun kashe min Na'ima, sun kashe min Na'ima. Ya isa ya kashe min Na'ima.
Baiwa Allah, riƙe ta, riƙe ta, riƙe.
Ina Na'ima?
Tsaya baiwa Allah, tsaya ki kwantar da hankali. Wace ce ke?
Suna na Ladidi, matan Alhaji Musa.
Allah mun gode maka Allah.
Ina Na'ima?
Masha Allah, riƙe ta.
Na'ima.
La ilaha illallah. Ya haƙuri Ladidi, mai rabon ganin baɗi. Ya haƙuri dan manzon Allah. Riƙe ta. Kai samu ruwa ki ba ta sha. Masha Allah.
Ikon Allah. Wallahi wannan zancen gaskiya ne. Domin akwai takardu da suka tabbatar da haka a cikin kayan da aka kawo Na'ima da su.
Haka ne. Wannan yayanki ne, Zakari, ɗan kishiyata ne.
Ikon Allah.
Haya, to. Yau Asiya Group Company sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Ga kamfanin da ke ta yayi a garin Kano, sun zama a ko'ina ana ce musu sun fi saura. Yau Asiya Group Company sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na mota ne kun sani, ai Asiya Group suna nan a garin Kanawa. Yau Asiya Group Company sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na import and export, ai Asiya Group akan barwa sun fi kowa. Yau Asiya Group Company sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Kamfani babba ko ake yayi. Odar motoci ko ake yayi. Kayan masarufi ko ake zance.
Bari ki ji ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfanin ku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Hajiya? Eh, ga ni nan na zo tsohon gidan naku. Eh, kamar yadda na gaya miki dama, tunda Allah ya sa kin dawo, a zo a gyara gidan saboda ku dawo nan ɗin. Eh, kamar yadda dai na gaya miki. Eh, to na zo kuma sai na ga gidan wani tsohon mai gadi ne dai a ciki, gaskiya ba kowa. A aiki san na ce zan ɗauki ɗawainiyar dama, you don't need to spend any. A to ina ga baki fahimce ni ba. To. Shikenan, a duk inda kuke so ai ku zauna, in can din kuka ga yafi muku, to in dan dama tunani na tunda dama nan ne tushe, nan ne gidan marigayi, nan ne gidanki, to in aka ce kun dawo nan din, to amma tunda duk kun fi son ku zauna a can, babu damuwa. Eh, babu damuwa. Shi nan din ina ganin in hankali ya kwanta ba za dai a bar shi hakan ba, ko gyarawa ne in ma wasu za a sa yan haya, kaman ba wanda ya zauna a gidan kwata-kwata. Eh, tsohon haka yi mun bayani tun wannan shekarar. To shikenan. Eh, ga nan zuwa. Ga nan zan zo gidan ni ma. To nagode. Ina ganin abin da ya kamata shine tunda ba sa so su komo nan gidan nasu, kawai shikenan sai su zauna a ɗaya ɓangaren na gidana, su dinga amfani da wannan safe content ɗin. Ni kuma in ya so muna da wani abu na dinga shiga inda suke. Kawai su yi zaman su, tunda dai sun dage sai sun zauna a can ɗin. Assalamu alaikum.
Ina son ganin ka ne saboda ina so mu yi magana.
Lafiya?
Na ji an ce ka zo gidanmu da batun soyayyata.
Eh, gaskiya ne. Na je gidanku da wasu maganganu dai da suka shafi aure. To amma kuma daga baya sai abubuwa wallahi suka ɗan taso wanda suka hana ni ci gaba da maganar, sai muka ɗan dakatar da ita.
Da fatan dai ba laifi na yi maka ba ko wani ya yi maka.
A ba komai. Kawai dai wannan matsalar ce na ce miki dan wani abu ne ya taso muka dakatar da magana.
To shikenan, masha Allah, na barka lafiya.
Ok, to, na gode.
Wannan mutumin, Na'ima, shine sanadiyar rayuwarki, kuma gashi sun riƙe ki da amana. Samun mutane irinsu a duniya yanzu sai an bincika.
Lokacin da kika kawo min Na'ima tana ƙarama, a wannan daren a gigice, lokacin ni kuma muna kan hanyar zuwa asibiti ni da matata Na'imatu, motata ta samu matsala, gashi kuma tana halin naƙuda. To da kika shiga wannan duhuwa na biki ina zuwa shine na tarar shi wannan mutumin ya harbe ki, a tunanina kin mutu. Ihun da ta ji ita kuma Na'imatu ta fito daga cikin motar. Ya zo zai harbe ni, ya harbe ta, haka na rasa matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankali na ya tashi, na yi kukan rashin Na'imatu matata. Har yau na kasa mancewa da ita a cikin zuciyata. Bayan rasuwar matata, ana cikin bincike sai aka gane cewa na yi amfani da bindiga na SS, na shiga matsala. Shi ma abokina da ya ara min bindigan ya shiga matsala. Amma da taimakon Allah, sannan da taimakon lauyoyi da muka ɗauka,
An warware kes ɗin saboda da aka gane cewa wannan na yi ƙoƙarin kare kaina ne, sannan kuma shi Kawu Sabo ya yi ƙoƙarin ne ya kashe ki ke da 'yarki. Waɗannan dalili ne ya sa aka sake ni, sannan kuma riƙon Na'ima ya da hannunmu da taimakon liman.
Na yi maka jaje sosai na rashin matanka a gurin kare mu. Sannan ina maka ta'aziyya, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Na samu Alhaji Sidi. Na roƙe shi alfarma da in zauna a nan gidanka inda na samu Na'ima, mu yi rayuwa tare. Saboda kai kaɗai ne mutumin da yanzu zan zauna da shi. Hankalina a kwance, duba da irin abubuwan da suka faru da mu a baya.
Hajiya, har abada gidana gidanki ne, sannan kuma gidan Na'ima ne.
A'a. Na gode. Allah ya ji kan iyaye, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ina mai ƙara baki haƙuri da neman yafiyarki akan abubuwan da suka faru a wannan lokacin. Abubuwa ne suka faru, shaiɗan ya tasiri cikin al'amarin da gudunmawar Kawu Sabo. Lokacin na kasa karɓar ƙaddara lokacin a yadda ta zo, mahaifiyata ta rasu a lokacin ta sanadiyyar dai wannan dalilin. Dan wanda na kalla a matsayin mahaifina ban san kowa ba sai shi a duniya. Rana ɗaya ya kore ni ya ce ni ba ɗansa ba ne, kuma abu guda ɗaya ba ni da shi a cikin dukiyarsa. Dukiyar da rabinta ni na wahala na tara, wannan abubuwan suka yi yawa a zuciyata. Ya sa na kasa sarrafa yanayin da na shiga. Har na aikata abin da na biyo Kawu Sabo muka aikata tare da shi.
Ba komai Zakari. Ai kai mutumin kirki ne. Wannan ba komai ba ne. Ka kula da mu a baya, tamkar ni na haife ka. A lokacin kina yarinya ƙarama, ya kula da ke sosai. Baya taɓa iya barci har sai in kin yi. Ko kuɗi ya samu, baya iya tsinana ma kansa komai, a kanki suke ƙarewa. Dalilin haka ne ma mutane suke ganin kamar almubazzaranci yake. Ya ƙaunace ki sosai kina 'yar ƙaramar yarinya.
Na gode yaya.
Babu komai. Abu guda ɗaya ne tsawon lokutan nan da na yi a ɓoye yake damuna shine yadda kika girma ba tare da mu ba. Haka saboda ina tunani ba kya raye, ban san a wane hannu take ba, ban san a halin da take ciki ba. Wannan abun kullum shi yake damuna.
Allah sarki Zakarin, ba komai. Yanzu ba gashi Allah ya sake haɗa mu muna zaune gida ɗaya muna zaune tare? Kar ka damu, kai ɗana ne har abada. Ba zan taɓa cire sunanka daga cikin jerin 'ya'yana ba. Irin biyayyen da kake min.
Eh, ano na riga ma na shirya ai. A gashi kawai mota.
Wai fita za ka yi baka ci abinci ba, gashi na haɗa maka abinci a dani?
Na ce miki ina jin yunwa ne? Na ce ina jin yunwa.
Kamar ya ka ce min kana jin yunwa.
Wai cin abinci na ya dame ki ne ko?
Ya za a yi cin abincin mijina ba zai dame ni ba?
Amma kuma kin yadda ki zubar min da mutunci a idon mutane. Ko?
Tun girman Allah ka yi haƙuri. Komai ya wuce, matarka tana mahaukacin son ka fa.
Kin san dama an ce mahaukacin masoyi da mahaukacin maƙiyi to abin tsoro ne. Ka ji tsoronsa. So saboda haka ni ma ina tsoron ki.
Har na kai haka?
Wallahi.
Yanzu ma tukun na tsaya. Wannan kwalliyar da kaci kake ta zabga wannan ƙanshin, ina za ka je?
Da wannan kwalliyar da wannan ƙanshin zan je ni inda ya dace.
Yaya Zubaida, ina da shawara idan kin amince. Yanzu nan yara na suka kira ni a waya, suka ce sun ga mijinki ya fito a mota. Idan kin amince, yanzu nan zan sa yara su bi shi su kashe shi, tunda kin ga ke kaɗai ce matarsa, ke ce kaɗai za ki gaje shi, kuma ke kaɗai kika san inda dukiyarsa take. Tunda ni da ke kin faɗa min da ya dawo da Na'ima gara ya mutu kowa ma ya rasa. Saboda haka kin amince? Idan kin amince yanzu nan zan sa yara su harbe shi su kashe shi.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci, wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.